Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a da ke sauraron mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, gaskiya musiban gaske ta same mu a ƙasar Najeriya, a gidan maulanmu Sheikh Usman Dahiru Bauchi. Wasu almajiran Sheikh Dahiru Bauchi da suka zo aka yi wazifa da su, aka yi zaman hailala da su, bi ma'ana jiya kenan ranar Juma'a. Wai yau da safe Sheikh Dahiru Bauchi ya sallame su su wuce gida, sun kai hanyar Plateau aka yanka su kaman yankan rago. Aka yi musu irin wannan yanka kaman yankan rago. Shi yasa jama'a, gaskiya babban musiba ta same mu sosai. Amma muna tare da Malam Garba kan ya koro muna ya abin ya faru, ya ya faru. Jama'a, ga ɗan bidiyo ɗinsu da za ku gani, ga sunan.
Suka je suka biyo wannan hanyar da ake bi a kullum. Hai, inna lillahi wa inna, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna, duk mutanen mu ne aka kashe a nan gurin. Hai, subhanallah. Inna lillahi wa
To jama'a, akwai bidiyo ɗin da Sheikh Dahiru Bauchi ya nuna mana an samu gawan, har ya nuna mana aka yi musu sallan gawa, amma kan haka kamin mu kai wannan bidiyo muna tare da Malam Garba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Garba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Garba. Mun samu labari musiban da ya faru a gida. Almajiran wasu daga cikin almajiran maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi yau an yanka su, an kashe su.
Na'am. Na'am.
Ya abin ya faru, ya ya faru har wannan illa, wannan musiba ta taso mana?
Na'am. Na'am.
Eh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Alhamdulillah, kamar yadda ka gani ka samu muka aka samu labari, lallai hakika wannan lamari ya faru. Kamar yadda duk shekara Maulana Shehu yana kiran gagarumin taro na zikiri wanda ake yin sa farkon Juma'a na Al-Muharram, wanda akan gayyato jama'a daga jihohi daban-daban na Najeriya, kudu da arewa da ko'ina, a zo a haɗu a nan zawiyar Maulana Sheikh Bauchi, a haɗu a yi zikirin Allah, a yi hailala, sannan bayan nan a yi addu'o'i wa magabata, a yi addu'o'i wa mu kawunanmu da 'ya'yanmu, sannan a yi addu'o'i wa ita kanta ƙasarmu Najeriya da duniya baki ɗaya, saboda a tari shekaran da kalmar la ilaha illallah, kamar yadda Allah yake faɗa cikin hadisul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ta bakin Ubangiji a hadisul Qudsi, inda Allah yake cewa la ilaha illallah hisni man dakhala hisni amila min azabi. To Shehu ya ce saboda wannan hadisi muka sa Najeriya cikin wannan katanga na la ilaha illallah saboda samun zaman lafiya. To wayannan bayan Allah da wannan hatsari ya ritsa da su, hakika bakin mu ne, mutanen Kwara State ne. Sun zo an yi wannan zikiri da su, mota ne homa guda biyar. To kasantuwan jiya an tashi a wannan zikiri sai ya zama ba hali su kama hanya saboda akwai rata sosai tsakanin Bauchi da garinsu. To suka tashi za su yi tafiyan dare, saboda haka sai aka yanke shawara su kwana. Idan suka kwana washe gari aka yi sallah asuba sai su yi sammako su kama hanya. To haka ya kasance bayan tashi a taro an yi addu'a suka kwana, da safe suka yi ban kwana da Maulana Sheikh suka kama hanya. To dama hanyar da ya zama mahaɗa zai bar, in ka bar Bauchi za ka samu Jos ne, wato jihar Plateau. To sun je jihar Plateau, ina tsamman ko wajen gada biyu ne, da yake yanayin yadda garin yake dama kuma akwai ɗarɗar rashin zaman lafiya. To a hanyar su na komawa sun bi bypass ta wajen gada biyu, ba ma wajen gari ba ne, a cikin gari ne. Shine su wayannan ta'adda suka tsare su, suka tarwatsa su. Akalla cikin mota biyar ɗin nan sun kai mutum 90 da wani abu gaba ɗaya adadin su a cikin wayannan motocin.
Na'am.
To bayan sun tarwatsa su din da a ciki shine suka kashe. Ana jina da kyau?
Eh, ana jin ka sosai, bismillah.
To bayan sun tarwatsa sun a ciki dai sun kashe mutum, an yi sallan jana'iza ɗazu, kalifan gidan Shehu Musaddiq na Jos ya yi, an yi sallan gawawwaki mutum 26, sannan akwai mutum 14 suna asibiti.
Eh, kamin ka ci gaba, ka yi batun an yi sallan gawa.
Akwai kuma wasu guda goma sha huɗu wanda suna nan.
Jama'a don Allah ku duba, gaskiya an samu sallan gawan.
An yi
Jama'a ku ga sunan lokacin da ake musu sallah.
Kamun mu ci gaba, ya haƙuri.
A yanzu an tsaya an cimma nasarar cewa za a yi musu sallah. A kamar yadda kake gani, shehi gashi nan za a musu sallah. Khalifa Shek Ɗayyib, Khalifa Shek Ɗayyib Mushaddid shine zai jagori sallar su, wanda akwai kakakin majalisa na tarayya da kuma na'ibin limami duk a ciki. Gashi nan ana musu sallah.
To jama'a, a sallan kenan ga wanda aka samu kenan. Malam Garba, ka ce mutane nawa aka samu an yanke an musu sallah?
An yi sallan mutum 26.
Eh.
Sannan an samu mutum wajen kamar guda 14 suna asibiti wanda suka samu munanan rauni.
Na'am. Na'am. Eh, zaka suna asibiti eh.
Sannan kuma an samu wasu wanda suka lafiyayyu kamar mutum 10 haka, su ma 14 zuwa 15 wanda su ba abin da ya same su.
Na, To amma ina zuwa Malam Garba, to eh, muna ji.
Sannan kuma Sannan kuma akwai wanda har yanzu ba samu gawansu ba, kuma ba same su dai haka live ba, ana ta ƙoƙarin dai cikiyar binciken su, saboda da yake kasan lamari ne da ya faru sun firgita su, sun kawo musu hari ne, saboda haka wasu sun samu sun watse, shine suka kashe wayannan a ciki. To a dai halin da ake ciki kenan a yanzu.
Eh, to amma ina zuwa Malam Garba, to yanzu mutane kamar wurin 90 an samu gawan 21, sa'an nan wasu kuma na asibiti.
26.
26 aka Eh, an samu gawan ashirin da shida.
26. Eh, sannan akwai guda 14 suna asibiti.
To guda 14 daga asibiti, sauran ba gansu ba.
Sannan akwai guda 14 zuwa 15 wanda suna nan su ba su samu rauni ba.
Na'am.
Yawwa, to ka san da yake sun tarwatsa su ne, to ana nan dai ta ƙoƙarin yanzu tattara sauran. Insha Allah dai muna tsammana ko wanda Allah ya kuɓutar da su, amma ba su riga sun shiga hannu ba, wanda da zaran sun shiga hannu insha Allah za mu yi bayani wa mutane halin da ake ciki insha Allah.
Masha Allah. To amma yanzu Malam Garba, yanzu wani irin mataki za a ɗauki a kan wannan kashi da aka yi kuma ga babban gida kamar irin gidan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi? Wani irin mataki aka ɗauki, wani mataki za a ɗauki?
Eh to mu kamar yadda kowa ya san mu ya kuma san irin koyarwa irin namu na ɗarika da faida, musamman gefen hadaran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mutum ne mai son zaman lafiya, wanda kusan a tarihin Najeriya ba taɓa samun wani malami wanda ya kai shi son zaman lafiya da kwanciyar hankali ba.
Eh. Na'am.
Saboda haka duk wani abin da ya shafi fitina ko tada hankali Shehu bai ciki. Su kansu gwamnati sun sani, jama'an ƙasa sun sani, Shehu mutum ne wanda yake da tarihi cikakkiya na zaman lafiya. Tsawon da'awansa da ya yi sama da shekara 70 kira ne zuwa ga Allah. Ita kanta jihar Plateau din Shehu ya shiga wurare lungu-lungu, sako-sako, ya musuluntar da mutane. Saboda haka Shehu yana kira ma duka yan uwa mu kwantar da hankali, mu yi haƙuri. Insha Allah ana ta ƙoƙarin tuntuɓa yanda ya magana a gwamnatance a koka musu, saboda shi kullum fitina baya da amfani, kuma duk wanda ya maka ta'adi sai ka bi ta hanyar gwamnati, tunda akwai gwamnati kuma ana ƙoƙarin yadda za a tattauna da su a ga an bi kadin haƙƙin rayukan wannan mutane. Hakika duk irin abin da za a yi ba za a dawo da rayukansu ba, amma dai ba za a ƙyale haka ba. Amma Shehu yana kira ma dukkan sauran yan uwa cewa kada su kuskura su yi wani abu na tashin hankali, a zauna lafiya, a yi haƙuri. Kuma wayannan bayan Allah sun yi shahada, saboda kowane mutum yakan tafi ne akan hanyar sana'arsa. Sun zo ne sun bar garinsu ne da iyalansu da iyayensu, sun zo ne su girmama kalmar la ilaha illallah.
Wanda ita ne kalmar da tafi kowace kalma daraja. Ita ne Annabi ya ce fiyayyen abin da na faɗa da annabawan da suka faɗa kamun ni ita ce la ilaha illallah. To kuma sun zo ne dan ita. Jiya war haka ana nan ana ta kalmar shahada da su, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ashe suna jaddadawa ne, suna jaddada imanin su ne na shirin tafiya sa da ubangijin su. Saboda haka mu muna musu murna nan sun yi shahada. Yau da safe ma sun yi lazumin safe, sun faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kafa ɗari ɗari a cikin aikin su na ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka dai rashin rai ba daɗi, amma ba da haka ba za mu taya su murna ne saboda sun yi shahada. Muna kuma addu'an Allah Ubangiji ya musu gafara. Ba su wanda suke kwance asibiti ba lafiya, muna addu'a Allah ba su lafiya. Su kuma wanda suka aikata wannan aika aika, to suna nan tare da Ubangiji yana kallon su, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Shine wannan bayani a taƙaice insha Allah.
To amma Malam Garba, wato a taƙaice ba a san waɗanda suka yi ba kenan.
Eh, to abu ne wanda ka san ba za ka ce ga wanda suka aikata ba, tunda dai dama an san jihar Plateau ta yi kaurin suna wurin tashin hankali. Wannan sun sha tare matafiya hanya suna aikata irin wannan aiki, ba wani sabon abu ba ne a wurin su. Saboda haka wannan binciken hukuma shine zai tabbatar da haka, amma dai kamar yadda na gaya maka, ana tattauna da hukumomi akan lamarin, kuma insha Allah za a yi wani abu kai da izinin Allah.
To jama'a masu saulara, insha Allah kun ji saƙon da Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa. Sa'annan wanda ke magana na kusa da Sheikh Malam Sheikh Dahiru Bauchi kenan, duk ta yanda muke samu, muna samun information da shi, hatta za mu yi magana da Sheikh Dahiru Bauchi, shi ke zuwa wurinsa muke samu mu yi. Amma da ikon Allah shine Malam Garba, da ikon Allah jama'a, ababen da ke ciki za mu kawo muku labarin duk ababen da ke ciki, kuma insha Allahu wa Sheikh Dahiru Bauchi ya ce kowa ya samu ya kwanta da hankalinsa kan a daga rai, amma addu'a za a yi musu, wai sun yi mutuwan shahada. Shi yasa insha Allah sauran kuma da ba gansu ba, muna roƙon Allah, Allah sa su kuma mu same su da ransu insha Allah, in Allah so ya yarda. To Malam Garba, ina gani mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya sarki zaki, Allah ya saka maka da alheri. A kwantar da hankali.
Amin. Na'am.
Babu fitina, ba tashi hankali, kowa ya haƙuri, kuma insha Allah gwamnati ana nan ana ta bin abin a hukumance don a magance shi insha Allah.
Masha Allah. Mun gode sosai Malam Garba. Assalamu alaikum. Mun gode. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Yanzu an tsaya an cimma nasarar cewa za a yi musu sallah. Kamar yadda kake gani shehi gashi nan za a yi musu sallah. Khalifa Sheikh Ɗayyib, Khalifa Sheikh Ɗayyib Mushaddid shine zai zagori sallar su, wanda akwai kakakin majalisa na tarayya da kuma na'ibin limami duk a ciki. Gashi nan ana musu sallah.
SID, come.
الله أكبر.